To abin da ke ƙara harzuka mutane da kuma suke bore shine duk lokacin da haƙƙin mutum ake danne shi kuma a zalunce shi, kuma ya zama shi yana da rauni, bai da sauti, bai da baki. To duk mutumin da yake ana zaluntan shi kuma bai da ƙarfi kuma ba wurin da zai kai kuka, irin mutanen nan suke komawa su ɗauki hanyar tsanani, hanyar yaƙi, hanyar faɗa, neman haƙƙinsu. Wannan abu ne jarababbe. To don haka muke ganin yanzu abin da ke damunmu da ke fito mana daga cikin daji, bayan shiga da muka yi da darasa da muka yi, mun gane sababi na farko shine in an zalunce su, an cuce su, ba wurin da suke kai ƙara. In ka ce to ƙungiyoyin ku fa, sai su ce ai da su ake zuwa. Shi yasa muka ga ya kamata a buɗe ƙungiya ta masanan doka da lauyoyi domin su dinga ƙwato ma wayannan makiyaya haƙƙinsu in an danne musu haƙƙi. Wannan hanya insha Allah muna fata bi iznillahi in sun ji kuma sun ɗauki wannan hanyar, insha Allah zai kawo mana ƙarshen wannan musiba da muke da ita cikin ƙasar nan. Saboda haka an samu an riga an yi rajistan ta, an yi mata komai da ofis da komai da ma'aikatanta da lauyoyinta, wayansu su ma profesoshi ne a Ahmadu Bello University. Wannan tana ƙarƙashin Professor Umar Muhammad Labbo, sunanta Nomadic Right Concern. Nomadic Right Concern, insha Allah za mu bi su mu nuna musu ga hanya, in kuna da koke ku zo nan, kada ka ɗauki wani hanya na neman fansa ko neman haƙƙinka tun da gashi an maka wanda zai kula da cutar da aka yi maka. Kuma a yanzu haka ma zan gode wa shugaban sojojin Najeriya, Allah ya saka mishi da alheri na yanzu, domin labari ya zo muna wani makiyayi ya zo ya same mu, ya ce ga ɗan uwan shi an kulle shi wata 5, kuma shanun shi wajen 300 sun ɓace, an kama kai ganin shi ma sun kashe fiye da miliyan. Suka zo ka same mu, muka samu yadda dai aka kai shugaban sojoji ya ba da umarni nan take a je a samu mutumin, aka same shi bai da laifi, ya sa an sake shi. To kun ga an riga an fara wannan aiki, kullum cikin shi muke, shi ke hana irin wannan fasadi. Allah ya taimake mu gaba ɗaya.